Dangane da Malam Nura Khalid, wanda ake kiransa Digital, wanda yake magana akan abin da ya shafi cewa sufaye su ne suka fi 'yan ahalin sunna san Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wato kai tsaye, duk da na ga mutane dai ana ta ƙoƙarin mayar da martani, amma akwai abubuwa guda biyu da nake so da ni in yi magana akai akan wannan, ko guda uku. In muka ɗauki cewa wato shi Malam Nura Khalid, na farko yana da kyau mutane su san cewa shi fa dama ɗan Interfaith ne, wata ƙungiya da ke ƙoƙarin dole sai an daidaita tsakanin musulmai da kiristoci, an haɗe guri ɗaya, ko da ko a cikin masallaci sai an haɗu ana wa'azi tare, domin shi masallacinsa haka ake yi. Shi masallacinsa da azumin yana tafsiri, kowa yana nan, musulmai na nan, kiristoci na nan. Dama shi mutanensa ne, domin har Vatican yana zuwa, wanda a matsayinsa na malamin addini yake zuwa har fadar Fafaroma, a je a zauna da shi, a faɗa masa abin da ake faɗa masa, shi kaɗai ya san me ake faɗa masa a can, ya dawo Najeriya. Saboda haka wannan ai kai ma ka riga ka san ya zama damage. Shi yasa ko da na ga mutane suna mai da martani, sai nake ganin kamar suna wahalar da kansu, ba su san shi ba. Domin in ka san shi da kyau, to ai bata lokaci ne ka fita yanzu kana wannan, kana bata lokacin ka kan mutumin da shi a aƙidarsa ma wanda ba musulmi ba, in ka ce masa kafiri ko in ka ce masa arne, shi a ganinsa ya kamata a kama ka a kai ka gidan yari. Haka ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Wanda yake da wannan aƙidar, dan ya fita ya ce ya sunan su sufaye su ne suka fi ahalin sunna son Annabi. To ai ina jin kamar ya dan fara hawa hanya ne ma. Yau mutumin da yake shirin fara rataye cross a wuyansa, to kuma sai da yanzu yana magana kan son Annabi, ai to ai kaga an dan ci gaba kaɗan. Abu na gaba, shi wannan bawan Allah ɗin, tambayar da ya kamata kowanne ya masa, su sufayen ma ai koda a cikin sufaye akwai ɓangare guda biyu waɗanda hatta 'yan ahalin sunna sun yarda cewa wannan ɓangaren na sufaye ɗin ɓangare ne na sufancinsu yana da bambanci da ɗaya ɓangaren. Misalin da nake so in buga, akwai irin su Ibnu Arabi as-Sufi. Yanzu in ka ɗauki sufayen da suke da aƙida ta irin su Ibnu Arabi as-Sufi, kaga waɗannan sufaye ne waɗanda suke ba ka jira a ce maka lalatattu ne, ɓalɓaltattu ne. Sufaye ne waɗanda suke su kai tsaye ma suna ganin cewa kansu ɗaya da Allah subhanahu wata'ala a dukkanin abubuwan da Allah yake, su ma suna iya yi, suna iya tasarrufinsa, su aikata, su yi kaza da kaza da sauran irin abin da suke. Domin su irin su Ibnu Arabi su ne waɗanda suke ganin in ka ga suna shan giya, kai ne ka ganta giya ce a kofin, amma ba giya bace a idan ka ne, ko da fa kai ka sai giya ka ba su. In ka gansu gidan karuwai, kai kake ganin gidan karuwai ne, a'a, normal ba gidan karuwai suke ba, ko da haka ne. Ma'ana in ka ga suna aikata sabo, ma'ana irin su Ibnu Arabi su suna ganin cewa a sufi kenan, su suna ganin cewa sabo aikin su ne, kai ne kake ganin sabo ne, amma su sun kai wani mataki da sabon ba sabo ba ne. Sannan akwai irin su Ibn al-Arabi al-Maliki, mai alif da lam kenan. Shi Ibn al-Arabi al-Maliki, har da yawa daga cikin waɗansu daga cikin malaman ahlus sunna sun yarda cewa mai aƙida ta irin duk sufin da ke da aƙida irin ta su Ibn al-Arabi al-Maliki, to suna ganin cewa shi yana da dama dama, ma'ana shi sufi ne wanda yana kamantawa. To tambayar da za a yi wa Digital Imam, shin sufayen da yake nufi su Ibnu Arabi as-Sufi ko Ibn al-Arabi al-Maliki? Saboda haka idan ya bada amsa, to sai a gane shin ina ya kamata a ajiye shi. Duk da idan aka ɗauki irin yanayin yadda yake gudanar da abubuwansa na yau da kullum, da halayensa, da batikan da yake tafiya, da ƙoƙarin da yake lalle ilalla sai an zo an daidaita addinin da a kansa ne aka saukar da Qul ya ayyuhal kafiruna, shi yana ganin kuliya ma kamar za ta tana bashi matsala, domin aqidarsa, domin ka kalli maganganunsa da irin abin da yake ya nuna maka cewa kuliya shi a gurinsa ma matsala ce, Suratul Kafiruna kenan. To saboda haka kai tsaye idan ka kalla aƙidunsa, wato kamar ya fi karkata ɓangaren su Ibnu Arabi as-Sufi, ina jin su yake nufi, shi yasa ma na ga mutane suna ta mai masa da raddi. Sannan abu na uku, Shi yana bani mamaki, mamakin da yake ban kuma zai ba kowa mamaki in na faɗi abin da zan faɗa a yanzu. Wato rigimarsa da ɓangaren su Malam Alburhan, ɓangaren 'yan izalar Jos kenan, da sauran 'yan izalan da shi yake da matsala da su, shi wannan Malam Nuru Khalid. Wato ya ɗauko rigimar ya shigo da ita cikin aƙida, ya ɗauko rigimar ya shigo da ita cikin addinin musulunci gabaki ɗaya. Don abin da ya sa jin haushin shi da waɗancan, saboda haka in ya tashi, tunda ya kasa fita ya gwara rikici da su su yi ta ta ƙare. Saboda haka ne a fahimta ta yanzu a irin waɗannan kalaman ne kamar zai dinga mayar musu da martanin cewa su makiya annabi ne. Saboda haka shi yana cikin son masoya annabi, yana cikin masu son annabi, cikin suwa, cikin sufaye masu aƙidar su Ibnu Arabi as-Sufi. Shi yasa ma maulidi da shi ake yi. Domin wannan shekaran ta bayyana an gan shi ya tsalle ya tafi can. Kuma maganar izala ko ahlus sunna da yake da'awa ce ta baki, kuma ita sunna ba da'awar baki ba ne. Aikinka ne ke tabbatar da kai, ko da baka faɗa ba, aikinka na yau da kullun na ibadat shi zai tabbatar da cewa eh, kai ahlus sunna ne ko kai ba dan ahlus sunna ba ne ba. Domin ko kana faɗa da baki kana ce kai ahlus sunna ne, amma duk gurin da ake bid'a da kai ake yi, duk gurin da mutane suka yi shirka ake ƙoƙarin gaya musu cewa wannan gurin shirka ne, da kai ake ba ta kariya cewa ba shirka ba ce. Duk gurin da aka yi wa sunna taka haye, aka kawo wani abun a madadin sunna, aka kawo bid'a aka ajiye, da kai ake haɗuwa a implementing, a aikata wannan abun. To ai ko da ka kwana ka sa loudspeaker kana yi kuwa kana cewa kai dan ahlus sunna ne, ƙarya ce, ba gaskiya ba ne ba. Saboda haka shi yasa nake ganin mutane su daina mawalar da kansu akan mutumin nan. Domin mutumin nan shine jagoran yan Interfaith, jagoran masu ganin cewa a musulmai da suke nuna su daban, kafirai daban, shi yana ganin cewa ba daidai ba ne ba. Duk wannan magana yana ganin shi a daina ta. To wanda yake da wannan aƙidar, na rantse da Allah shi wannan ku ni ban taba, bai taba yin magana kan addini ma ni na tsaya na sauraron sa ba. Kurin abin da yasa yanzu ne magana na ga kamar waɗansu da ba su san shi da kyau ba, na ga kurin za su wahalar da kansu. Ba ta kanku lokaci za ku yi. Ai shi tuna a shoulder yake. Ai shi ya riga yana shoulder. Saboda shi fa ba wai aqidar maganan wai ahlus sunna da wai ahlul bid'a ba, ba maganar sufaye da ahlus ba fa wannan ba. A'a, shi fa abin da ya shafi ma musulunci da kafirci a wannan a nan ma fa shi yana da matsala. Domin shi yana takawa daga nan ya tafi Habbatuka ne, ya tafi gurin Papa Roma. Shi ne da Papa Roma ya mutu yana cikin mutanen da suka ce Papa Roma ya mutu a duniya ba a samu mutum wanda yake ƙoƙarin ka zaman lafiya a jagororin addini kamar Papa Roma ba. Shi ya faɗi wannan. Ba ruwansa dukkan wasu malaman musulunci da suka yi wani ƙoƙari na kawo zaman lafiya, bai magana a kansu ba. Amma Papa Roma da ya mutu ya zo nan yana yaban su a maganar cewa Papa Roma shine mutumin da yake ƙoƙarin kawo zaman lafiya. Duk munafuncin da ake zama a yi da su, akai hari Isra'ila, akai hari ina ne, akai hari ina ne, amma mutumin nan abin da ya fito ya faɗa kenan. Duka abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani a kansu, shi ba abin da ya dame shi da wannan tafsirin da yake yi ma dama baya yi yafi sauƙi. Domin maganganun da yake faɗa, billahi lazi maganganu ne irin yan Kannywood ne ya kamata su dinga faɗar su. Su kaga za ka yi musu uzuri ka ce a ba su san abin da ayat take nufi ba, ba san abin da hadisan suke nufi ba. Amma shi ya tafsiri, ya koyar, ya fito ya ƙaryata abin da kuma ya fito ya ƙaryata abin da Qur'ani ya faɗa. To ya za ka yi da shi? Shi yasa ku daina ɓata lokacin ku akan wannan mutumin. Kuna ƙoƙarin wayan ana ta mai masa da martani. Shi mutumin da musulmai da kiristoci tare suna zama masallacinsa ana yin wa'azi tare, kai ka zo kuma yanzu kana bata lokacin ka yana magana wai akan sufaye. To ai shi tuni ma musuluncin ma ya riga ya masa kafar ungulu. Na rantse da Allah in dai da wannan mutumin za a yi musulunci, na rantse da Allah musuluncin irin musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, in dai da wannan mutumin za a yi, wallahi sai ya rushe. Wallahi wannan mutumin rusa musulunci yake. Ba maganar wai sunna da bid'a ba, a'a, musuluncin kansa mutumin nan ya musulunci illar da duk ya wuce lissafin ku. Domin shi bai da aiki kullum sai ya za a yi ya burge ba wai fa yan bid'a ba, a'a, ya burge waɗanda ba musulmai ba. Ka bibiye karatunsa, ka bibiye maganganunsa, ka ji irin kalaman da yake amfani da su, ka ji irin maganganun da yake yi, ka ga irin ayyukansa, ka tafi ka je ka ga irin ayyukansa, ka ga irin abubuwan da yake. To wannan kuma me zaka ce masa? Saboda haka ku daina ɓata kanku lokaci wai ya fito ya ce wai suwaye yan abun nan, yan sufaye sun fi yan ahalin sunna son annabi. Ku ƙyale shi.
Faɗansu da sai Malam Sani Yahaya Jingir a nan yake so ya huce. Akan Allah zai huce saboda ya kasa faɗa da su. Yanzu shi yasa zai tsokana Allah, ya tsokana Annabi. To ku bar shi da Allah da Annabi, tunda yana ga zai iya. Tunda dama ya daɗe yana yi. Ya daɗe yana tsokanar Allah ta ɓangaren abin da yake yi na ƙoƙarin sai ya daidaita tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba bayan Allah ya raba. Saboda haka mu da wannan za mu gaya masa aya guda ɗaya da shi da duk wanda yake mun bayansa. Allah subhanahu wa ta'ala dangane da arnan da shi dama su shine hadafinsa ba. Ƙungiyar sa yake so ya tabbatar ta Interfaith. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gama magana a wannan aya. Ya rage naka, ya rage da kai da waɗanda kuke son sai kun tabbatar da ƙungiyarka ta Interfaith. Ku je ku yi. Ba su ku daina ɓata lokacin ku, ba maganar sufaye ce ba, a'a, magana ce ta a ƙarshe yana son ya samu gindin zaman da zai ci gaba da ƙarfafar ƙungiyarsa ta musulmai da waɗanda ba musulmai ba ɗaya ne. Wannan shine kurin ajandarsa.